Kowanne gida akwai Abba, to ai babu gidan da ba Abba. A masallaci akwai Abba, makarantu ma akwai Abba, a kasuwanni ma akwai Abba, ofis ofis akwai Abba. Ina matasa naku ne Abba, Abba gida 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 gida. Sunana Ahmad Tijjani Hussaini, amma an fi sani na da Tijjani Gandu mai 'yar maye. Ni haifaffen unguwar Gandun Albasa ne wadda take cikin garin Kano, ƙaramar hukumar birni da kewaye. Waƙoƙin da ne ba za su lissafu ba, amma dai a tsarin kundi wanda muke fitarwa lokaci zuwa lokaci, wato album, ina ƙaddara su guda 100. Na daɗe da fara waƙa tun ina yaro, ban ma riƙe shekarun ba, amma a lokacin da duniya ta sanni a matsayin mawaƙi 2011, lokacin da aka yi wata waƙa ta 'yar maye. Ni zubinki yana burge ni, kina da kyau a cikin mataye. Na yi zaton ki kina da mutunci, sai na ganki kina shaye-shaye. Gashi ƙauna ta kuma ƙullu, kafa jikinmu zuwa hannaye. Da ina murna na dace, gashi yanzu ina ta. Bakandamiya ta waƙoƙina ita ce dai 'yar maye, amma bayan ita akwai waƙoƙi da yawa irin su Halin Baƙin Ciki, irin su Ta Tuba, Baba Ka Yi Mata Zaɓi, irin su Ina Mafita ga 'Ya'yanmu, ma'ana waƙar sa kaya marasa kyau kenan. Saboda na fara da Islamiyya, daga waƙoƙin Islamiyya, yabo da faɗakarwa, to wannan shine sanadi. Insha Allahu daga makarantar Islamiyya ne yanda ake waƙoƙi haka na yabon Annabi Sallallahu Alaihi Wasallam. To da aka tashi kuma ta rayuwa, in ka tashi kamar almajiri, to ya kamata da abin da za ka yi ya kasance a kan layin da kake. To amma ana haka sai soyayya ta rinjaye ni, na zo kuma na shiga harkar siyasa. Ga shi waƙoƙin faɗakarwa suna neman su zama tarihi. Ko da yaushe yanzu waƙoƙin siyasa nake yi, tun da ka buga wata waƙa ta Abba Gida Gida. To alhamdulillahi, waƙa babu abin da bata yi min ba. Da waƙa na yi muhalli, da waƙa na yi aure, da waƙa na yi abin hawa, mota kenan, motoci ma zan ce, da waƙa sutura, waƙa abinci, waƙa komai. Matata ɗaya, yarana biyu, namiji da mace. Akwai Hajara mai sunan mamana, ina ce mata Ummi, akwai kuma Muhammad mabiyinta. Ƙwarai kuwa, ita ma ta sani ai ta gidan. Idan ba dogayen kaya na sa ba, in na sa ƙananan kaya, in na fito yanzu kamar zan faɗi. Kunyar kaina nake ji. Saboda na saba tun ina ƙarami. Idan na fito gida mahaifiyata Allah ya ji ƙanta, ko hula ce ban sa ba tun ina yaro, sai ta faɗa ban sa hula ba. Na saba da haka. To wannan shine dalili.
A harkar wasanni, ka yi harkar wasanni ne kana yaro?
Sosai kuwa.
Wanne wasa ka yi?
Na yi ɓugo, na yi langa, na yi turna, na yi odiyo-diyo, na yi ƴar goyo. To mun yi wasan bal da sauransu. To abinci kala biyu na fi sha'awa. Na farko dafadukan taliya ta ji albasa sosai da busasshen kifi. Na biyu tuwon shinkafa da miyar kuɓewa ɗanya da naman rago ko akuya. Fata na a cikin lamarin waƙa, da ni da sauran 'yan uwana mu kasance mawaƙa ne wanda ake jin mu a duniya. Ba wai iya garinmu ba ko iya ƙasarmu. Saboda shi yaren Hausa ya shahara, ya bunƙasa ba inda ba a ji, kuma muna da fikira daidai gwargwado.